Da sababi in muna son Allah ya taimake mu. Wannan nan za mu tsaya. To, ɗan takaitaccen jawabin da zan ƙara da shi shine, kun ga kusan sati da satin can da wancan sati duk muna magana akan matsalar da ta shahi tsaro. Saboda mi? Saboda shi ai yanayin da ake ciki. Kusan in ba ku manta ba, na faɗa muku, nice maganar an zo yaƙin 'yan ta'adda, nice muku wasa kwaikwayo ta tabbata ko bata tabbata ba? Shi wanda an ka turo da nuhin ya zo Sakkwato yaƙi 'yan ta'adda, kwana ne guda Sakkwato ya komawa ta yadda ta zuwa harka kaza wagga ba a kashe ba Sakkwato. In kun ga ana ɗauko clip clip ana cewa ga 'yan ta'adda an kama ka, ƙaryata, wasu tsahin bidiyo bidiyo na aka ɗaukowa ana yadawa. Waɗannan sun ci amanan mu ko ba su ci amanan mu ba? Ban faɗa muku Turji ɗarbe mai gindi an kai ba? Ban faɗa muku ɗarbe mai gindi an kai ba? Jiya wace rana? Jiya Talata, kun ga clip ɗin da Turji ya hissuwa ko ba ku gani ba? Tsakaninku da Allah, wanda aka biɗa wancan jami'an tsaro na biɗa ta ya isa shi kama abin da Turji kai? To, na faɗa muku uwayen gida a gare. Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka gama Turji da uwayen gida ne, ka gama su, kai musu hukunci guda. Ya Allah, in suna shiryuwa, Allah ka shiryar da su. Allah ya sa su gano jinin bayin Allah ba jinin banza na ba. Allah baka zalunci, baka yarda da zalunci ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka ka kaskanta Bello Turji. Turji ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Kuma kai wallahi Turji, in kun ka lura, kun san mace na bai da bambanci da mace. In namiji kake, ka hito ga hili mana. Kana koyo cikin duwatsu can, ka hito ka ɗanyi bidiyo kana cewa kaza. Yanzu don Allah bai ce mutanen Moriki zalunta ce sun kai ba kaza? Kuma na faɗa muku ƙarya ta Turji kai. Don haka yana son ya ribanci hankalin wasu masu cewa wai zalunta su an kai. To, ku to ku faɗa mana wasu zalunci su Bello Turji. Sannan in ma ya ce wani abu an kai, suwa sun kai? Sojoji sun kai. In ba mace kake ba, karama ga sojoji mana. Mutanen Moriki sun kai ma. In ɗa kake, ka hito ka faɗa ma sojoji za ka hito rana kaza. Kuma wallahi ba sojoji ba, ko mu muna iya kamo ka. In ko sojoji sun ce haka nan, don Allah su jaye hannunsu, su ba mu dama mu da ɗaliban ilimi. Turji ni a bambanci ne da mace wanda ka ɓoyo cikin duwatsu? Muna roƙon Allah ya tona ma asiri. Masu gidajenka da sun ka ɗarme ma gindi, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Na faɗa muku akwai turuzan birni Sakkwato, akwai su Zamfara. Duk wanda ka muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Na faɗa muku duk wanda ya maganganun banza ce malamin gana ku ya cika kaza, ku ce ranka ya daɗe, kowa doka na hawa, kai shi kotu a gano in gaskiya ya kai, in ƙarya ya kai. Wallahi abin da nika faɗa muku, cikin abubuwan da nake riƙe da su, cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba. Cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba, saboda mutum na dibin maslahohi. Turji, na faɗa muku ɗaure mai gindi an kai, manya sun ka ɗaure mai gindi. Kuma wallahi babu sadda za a samun zaman lahiya sai an ɗauke harkar tsaro ga waɗanda ake zargi da wasu abubuwa. Bello Turji, abubuwa na nan da dama waɗanda wani lokaci zan hito in yi bayanin su. Wai shin kun san cewa Bello Turji, na faɗa muku sponsor ne an kai? Wallahi taimaka ma Bello Turji an kai. Ina da dalilai, ina da hujjoji. Ba Bello Turji ɗaya ba, duk sauran 'yan ta'adda ka taimaka musu an kai. Akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Haru. In ba ku mance ba, na taɓa yi muku magana a kai ne. Babban ɗan, in ana magana Haru, Bello Turji almajiri na. Haru yana mallakin kai ne, yana da bindiga sama da 500 karkashi ne, yana da rundunoni. Jami'an tsaro sun kai waɓasa sun ka kama Haru ga hannu, ga hannu sun haka kama shi. Lokacin da sun haka kama shi, sun haka shi ofis ɗin Lamurde. Ko san abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro ya kira Lamurde, ya ce a bata yaro ne, an kama yaro ne. Ya ce mutumin da adda bindiga sama da 500 kaka cewa a basuwa? Ya ce eh, yana son a bashi shi. Magana ta girma ko bata girma ba? Aka ce turo yaron ka. Ya turo yaro ne Bashar, ya zo ya ba da hoto na yassa hannu a matsayin beli, an ka ba da Haru. An haka shi asibiti private, an halbe shi ga kafa, an kai mai aiki, an ka gyara mai aiki ne, an ka bashi naira miliyan 3. Duk ɗan da ya isa ya hito ya karyata wannan magana, in hito da part. Musa Kamarawa, ban saba yi muku magana ce ba, akwai maganganun da zan hito da shi. Kwangila Dodo ya ba Musa Kamarawa ta dussa sama da buhu 7,000, kuma an kai musu, an kai dussar. Zan haɗe wuraren da an hakaita da lokacin da an hakaita da sadda an ka ba da kuɗin. Wai har wani ya zo yana cewa wallahi yaran Dodo, ku ruha mai asiri. Wallahi ku rabu da Murtala Bello, ku rabu da Murtala Bello, a zauna lahiya. Abinda zan ƙara muku, ya kamata ku sani, Bello Turji, ku tashi tsaye. Allah madaukake yana ce muna: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi in Bello Turji ya halbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna fata a wurin Allah abin da ba su fata. Wallahi Bello Turji ya san abin da yake in yan mutu haka, ya san yana cikin bala'i. Amma kai in Bello Turji ya kashe ka, Annabi ya nuna aljanna kai. In ka kashe Bello Turji ka kashe musai, ku tashi tsaye ku sai bindigogi domin banza na aka yi muku wasa kwaikwayo da aka yi. Duk wanda ya ce yana gayyata ka ce shi gayyata Bello Turji tare da kai. Ya za a bar yaro ba kauye jahili takwali yana wa mutane walakanci? Maganganun hoda kun ga Bello Turji na yi ba hoda kowa yake ba, da wasu malamai yake Sakkwato, wasu 'yan siyasa ka son a kashe waɗannan malaman, don shi aka tura Bello Turji kwana 2 kwana 3 in yayi magana sai ya kawo wai plan ɗin su a kashe malaman, sai a ce sun matsa ma Bello Turji, don shi Bello Turji ya kashe su. Mu wallahi mun san babu mai mutuwa sai kwana ne sun ƙare. Don haka mu abinda muka ci, Bello Turji, in dai ka haihu ga uwarka, ka yi bidiyo ka ce Murtala Bello ka taho wuri ka za mu haɗu, hito da hili ka huɗu inda za a ganin ka. Amma kullum kana tumaye tumaye. Shekaran jiya na faɗa muku Bello Turji duk inda ya tafi sai ya koma fakai. Shi wallahi ya san na san yana komawa fakai, ya san na san yana komawa gida ne, amma da ya ga na tona asiri sai zo yayi hauka. Shi na kun ga yayi bidiyo ya tura wai Murtala Asada ba gidana, wai wasu yaka sun ya ɗauke mu hankali ka akai hari inda aka isko shi. Shi ya san na sani, ya san ina magana da mutanen Fakai, ya san suna ƙarƙashin angi na bala'i. Wallahi da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto ba su da bambanci da bayi. An samu munafukan Allah suna nan suna ta kulle kulle a shiga nan a hita nan. Wallahi Murtala Bello in kun ga ya bar magana akan yan ta'adda ya mutu. Saboda haka ku yi sauri ku kashe Murtala Bello in kuna son a bar wannan magana. Amma dai in yana raye wallahi bai barin wannan magana. Wallahi Bello Turji ni ban raba shi da matar koli ba. Magana wai a ce Bello Turji shi wa Murtala Bello barazana shi yi kaza, barazana tana Murtala Bello. Haka barazanar jami'an tsaro wallahi ba ta wa Murtala Bello. Ku kalli wai Bello Turji kadibin Christopher Musa, wai shugaban mu mai albarka Christopher Musa. Wai Christopher Musa a shugaba ne mai albarka. In shugaban ka na mai albarka, zo ka miƙa wuya gare shi. Zo ka kana kashe mu mutum sojoji ka ce shugaban ka mai albarka. Don Allah alama ta nuna ƙyale shi an kai ko ba ƙyale shi an kai ba? Wallahi inda za a ba Christopher Musa dama kwana awa 24 sun yawa ya kamo Bello Turji. Amma na faɗa muku wasu anna hankalinsu ya tashi, suna ganin in an kama Bello Turji zai tona asiri, kuma zai tona asiri. Suka bi Romania da kun ji ana ta magana, kun ji Bello Turji kwanan baya yayi maganganu cewa ga sunan suna nan birnin Sokoto, mun san waɗanda sun ka ba su kuɗi, an sai musu gidaje, suna nan cikin Sokoto. Yanzu ma suna cikin waɗanda sun kai da ɓacin ɗin kwakwalwar wannan yaƙin da an kai. Yanzu fa yaƙin ya zama tarihi, babu maganar yaƙi wai an juya a bari sai wani lokaci, yanzu bai kamata a yi yaƙin ba. Don Allah sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah waɗannan mutane Allah ka isan muna gare su, Allah ka isan muna gare su. Wanda sun ka ɗarme ma Bello Turji gindi yana kashin mu, ya Allah ka haɗa faɗa tsakanin su, ya Allah ka sa abin ya koma tsakanin su. Jami'an tsaron da aka kashewa ba su ji ba, ba su gani ba, ya Allah musulmi daga cikin su Allah ka yi musu rahama, Allah ka isan mu ƙananan jami'an tsaro. Kuna tura su ana kashe su ga banza, saboda in soja ya bada umarni dole a tafi, ko da za a mutu ana ta kashe su. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin waɗanda aka kashe cikin jami'an tsaro. To muna roƙon Allah ya isan muna, muna roƙon Allah ya isan muna. Bello Turji, mun haɗa ma cewa mace kake, in ba mace kake ba yi bidiyo ka faɗi cewa ga wurin da kake, amma kana tsalle tsalle yau ka taho kuma. Don Allah ku dibi ƴan ƙwarorin mutanen da suka yawo da su, duk fa mutanen ba su kai 30 ba. Wai wannan jahilin har yanzu fa Bello Turji bai kai shekara 35 ba, wai ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Ina intelligence da aka gare mu? Me amfanin ƙwarewar da aka gare mu in za a yi faɗa ƙasashe daban-daban, Najeriya ta tura zaratan jami'an tsaro, amma an zo an ɓata musu suna? Wallahi duk wani jami'in tsaro Najeriya girma ne ya faɗi ga wannan matsala. Akwai mai ce mana akwai gwamnati Najeriya? In ka ce akwai gwamnati sai dai mu ce ta Bello Turji, amma dai gwamnati kan babu gwamnati Najeriya. Don haka ni duk jami'in tsaron da ya ce yana gayyata ta zan haɗa mai, in kana son in taho gayyata Bello Turji. Amma magana wai ka zo ka yi min surutun banza ga ba ƙauye jahili ɗan iska ya riƙa bindigogi yana wa mutane barazana, an mai da mutane bayi. Abu na biyu, sai nan jihar Sokoto. Saƙon Murtala Bello ga mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Babu abin da zan ce ma illa ka ji tsoron Allah. Mutane da ka zalunta, ka roshe musu shaguna, ka roshe musu gidaje, wallahi Allah bai zalunci, bai yarda da zalunci ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ta faɗa mana cikin hadisai, duk wanda ya zalunci ko da ta guda ta ƙasa, sai Allah ya naɗe ke mai ita har zuwa ƙasa ta bakwai, a azamai ita bisa kai ranar alkiyama. Mai girma gona, baka jin tsoron Allah? Waɗannan bayan Allah ka zalunce su haka kawai babu dalili ko wani iri. Don Allah wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? Amma miya abin mamaki, mai girma gwamna, kun ji don ya zama shugaban masu borehole na Afirka. Don Allah babu abin kunya, wai ya bada borehole 25, gyaran borehole 25, naira biliyan 1 da miliyan 200. Yanzu waɗanda jiran suka yi haka zo ka ce barayi na, sai an ce ma barayi na. Ai wallahi jiran ma su jira a ce musu barayi, rena wayon mutane. Wai ka san wai abin da aka kira ruhin duwan yan bori. Don Allah wannan abin kunya shi ɗaya bai ishi gwamnatin Sokoto ba?
Wai sai ga mai girma gwamna ya komo yana gyare-gyare, wai ba gyara na an kai ba, sabbi na an kai. To sabbi na an kai, kowane borehole guda miliyan 48. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen Sokoto. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen Sokoto. Wallahi wannan abin abin kunya na ga gwamnatin jihar Sokoto. Don haka mu abin da muka cewa, bayan Allah ga da an ka zalunta, a mai san musu wuraren su. Wallahi sanadiyar taɓa waɗannan bayan Allah, Allah yana iya dammara gwamnatinka. Ganin da kai yanzu ka samu dama wani waɗan takaitaccen lokaci na kakkamanta, akwai wanda ya riƙa Sokoto tun tana game da Zamfara da Kebbi suna jiha guda, ya riƙa, yanzu ya zama tarihi. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Mutanen gabacin Sokoto, mu yanzu mun samu ku idanu mu gani. Mu dai mun san ɗan da ya haihu ko walakanta uwaye ne, wallahi kowane na yana bari ne. Don haka mu abin da muka ce, Allah ya sa mai girma gwamna ya gane. In bai gane ba, ku yi mai aski. Kun san aski? Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Shi a ka'ida, duk wanda ya zalunce ku, kowane na ku kasai. Mu abin da muka addu'a shine duk wanda ya zalunci al'umma Sokoto, Allah kana gani ne, yana shirywa Allah ka shiryar da shi. In bai shiryuwa, Allah kai muna magani ne. Allah kai adda ƙarfi, kai adda iko. Ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane. Ya Allah, kai adda ƙarfin da babu mai ƙarfin ka. Ya Allah, ka sa su sassafta ma al'umma. In ba su sassafta ba, Allah ka mace su da sun ka mace al'umma. Ya ku al'umma musulmi, ku ci gaba da wagga addu'a. Kuma duk wanda zai muku wata barazana, ku ƙyale shi. Wallahi ni abin da nika cewa, duk wanda kun ga ya ce yana iya wani abu, ku ce mai ga wuri nan. Ku ce mai ga wuri nan, da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da duk wani munafikin mai makirci. Ni abin da nika cewa, duk wanda ya san akwai wani makirci ya kullo. In ma shawara zaka ba su a Murtala Bello ya bar maganganun nan, wallahi kakka ma bata lokacinka. Ban ma amsa shawara ka, ni shahada nika son in yi cikin wannan al'amari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun." Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wai don Allah, wace lalacewa za ta sa dan iska ya tara wasu su ke bindigogi, ba su wuce su 10 ba, wai kawai su tattara gari gaba ɗai, wai su ce ma gari a kawo musu haraji? Tsakaninku da Allah, yanzu mutanen Moriki, ku sai da gonakin ku, ku sai bindigogi. In gwamnatin Zamfara ta tambaye ku mista kun ka sai bindigogi, ku ce mata ta tambaye Turji mista ya sai bindigogi. Wannan wallahi ta'addanci na. Ku zauna ana ce muku wai ku yi hankuri sai kaza. Yanzu ku diba ku ga, wallahi matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. Matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. An samu wasu su ma sun nuna kabilanci. Yanzu kuna ganin abin da wai rikicin Fulani da Hausa, ga waɗanda sun ka sababa ta'addancin, ba ku hito a yi magana. Rikicin Fulani da Hausa sama da shekara 100 akwai faɗa tsakanin manoma da makiyaya, amma waɗanda an gama da rani ya zo, abin ya walwale, an wuce. Yanzu 'yan siyasa sun yi sponsoring ɗin 'yan ta'adda, amma an koma wai Yahuda na. Akwai Yahuda kamar waɗanda 'yan siyasa? Saboda haka maganar sulhu da su Bello Turji bata taso ba. Su dai sun hito sun ce ba su yarda da sulhu ba. Tsakaninku da Allah, an ji Bello Turji ya ce bai yarda da sulhu ko ba a jiya ba? Amma yana nan yana wawatar da hankalin wasu daga ciki, har malamai, wai suna cewa zalunta su an kai, don haka a zauna da su a yi duk abin da aka basuwa an basuwa. Bello Turji da kun ka gani, wallahi tallahi ina da abubuwan da in ni faɗe su mutane za su yi mamaki, kuma shi ya san na san su. Wato Murtala Bello yana riƙe da wani part wanda wallahi dole na duk wani mara gaskiya dole gaba ne ya faɗi. Duk wani mara gaskiya dole ne. Ah, shin don Allah ba ɓarawo haki ba an ce shege ɓarawo mi ruwanka? Murtala Bello ya ce yana da bayanai akan Turu Zambirni, me zai sa hankalinka ya tashi? Na ayyana ka, na ce Sakkwato akwai Turu Zambirni, Zamfara akwai Turu Zambirni, kuma wallahi jami'an tsaro sun sani. Me ya kamata a yi? Duk wanda ya ji da shi ake ce kai bari in kai yaron ga kotu ya taho ya faɗi dalili ne na cewa ina cikin Turu Zambirni. Ba shi kenan ba an kare? Ya Allah, muna roƙonka kai muna sauƙi. Ya Allah, kai muna magani. Allah, mutanen Katsina, Allah kai musu mahita. Mutanen Zamfara, Allah kai musu mahita. Mutanen Sokoto, Allah kai musu mahita. Ya Allah, ga halin yunwa na an kakaba ma mutane da gangan. Ya Allah, tsohon ga da ya ƙara mana kuɗin man fetur, ya Allah ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah, ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah, ka hin ya kashe mu, Allah ka fara kashe shi. Ya Allah, in yana da rabon shirya, Allah ka shiryar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa
Haramun ne wannan na fara, amma wannan tsoro na ɗabi'a ba haram ba ne. Shine mislul khawfi min lissin, ko tsoron ɗan fashi a hanya. Kaga ɗan fashi ka gudu, wannan gudun da kai baka yi laifi ba. Aw thuban, kaga maciji ka gudu, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Dama ɗan adam in ya ga maciji zai gudu. Misali, kaga muna cikin karatun nan sai muka ga wata zaki ta shigo masallacin da kaga ba mamaki ya riga ka fita. A ba wani ayatul kursi a nan. Amma ka san wani sahabi ya taba yi haka, shi ba gudu yayi ba wallahi, yana tafiya ne a hanya kawai a daji kawai, in gaya maka, ya gaba da zaki. Kuma a daidai lokacin shi sahabin Leta annabi ya bashi, sako annabi ya aike shi. Wallahi da ya ga zakin nan, zakin nan ya gan shi, shi ma ya gan shi. Kaga in ya juya taku nawa zakin zai kamo shi? Sahabin nan sai shiru, sai nazari, sai ce dabbobi ma fa sun san manzon Allah. Kawai sai kalli zaki ya ce ana rasulu Muhammad, ni dan saƙon manzon Allah ne. Da ƙarfi ya ba da ce wallahi ni dan saƙon manzon Allah ne, Muhammadu Rasulullah. Wallahi yana faɗin haka nan, zakin nan sai ya zo kawai shinshina shinshina, sai ya juya sai wuce. Bai mai komai ba sai wuce. Shi kenan. Amma kaga kai yanzu ka har da zaki, in ka ce kai dan saƙon manzon Allah ne, ya san ƙarya kake. Ko ba haka ba? Kuma shi kaga abin da ya faɗa din, ya faɗe shi ne yaƙinan da yaƙini ya faɗa, saboda ya san cewa ko dabbobi suna cin albarkacin manzo Allah. Da haka sai ya ce ni dan saƙon manzo Allah ne. Zaki kuma ashe ya ji, kuma zaki ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sahabi ya ci albarkacin manzo Allah, ba abin da ya masa, kawai sai ya juya sai ya wuce. Shi ma kawai sai kama hanya ya ci gaban tafiya bai. Shikenan. A wata ruwayan ma cewa aka yi zakin sai da ta mai rakiya ma, sai da ta mai rakiya har inda zai je sannan ta juya, har inda zai je sannan ta juya, saboda ya ce shi dan saƙon man. Ka duba zaki, dabba ma yana girmama manzo Allah, amma ga wani musulmi bai san darajar manzo Allah ba. An ce annabi bai ma ko salati ba yayi, an ce annabi ya ce ko a jikin shi. Amma yau ga zaki, sahabi yana cewa ni ɗan saƙon manzo Allah ne, duk yunwan zaki ya haƙura ya bashi, yi mai komai ba. Yasa wasu dabbobin ma sun fi mutane ba, Allah sun fi mutane. Haka wannan tsoron ba laifi ba ne dan kaga zaki ka gudu. Wa hadha la yazummu ko la yuzammu sahibuhu, ba a zargin wanda ya ji wannan tsoron, kama zakar Allah an Musa, saboda shi ma Annabi Musa ya ji tsoro ai, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Musa cikin suratul Qasas, fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Asadda aka zo aka bashi labarin Fir'auna yana can yana tattara jawabai a kansa. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Yana cewa fa su Fir'auna can suna mitin akan ka. Annabi Musa yana jin haka, fa kharaja minha, ya fita cikin Misra, khaifan, yana mai tsoro, ya taraqqab, yana jin tsoron abin da zai biyo baya. Kaga wannan gudun da Annabi Musa sai da ya kwana 8 a hanya yana gudu, sannan ya isa Madiyana, kwanan shi 8 a hanya bai ci ba bai sha ba. Kaga tsoro na ɗaya da Annabi Musa ya ji kenan. Sannan tsoro na biyu, sadda Allah ya ce masa qala qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Sanda Annabi Musa yake riƙe da ita, sai Allah ya ce masa menene a hannun damanka ya kai Annabi Musa? Sai ce qala hiya asaya atawakkau alaiha, wannan sanda na ne nake dan jingina da ita, wa ahushu biha ala gadami, sannan ina kora dabbobi na da ita, waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wasu bukatu da ita. Sai Allah ya ce masa qala alqiha ya Musa, sai ya ce jefar da sandan ya Musa. Fa alqaha, yana jefar da ita, fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ta juye ta zama kumurcin maciji. Yana ji ko in gaya maka sai arce a guje. Aka ce kowaye baya yi saboda bala'in gudu, kuma yana gudu tana bin shi. Sai Allah ya ce masa a la takhaf, kar ka ji tsoro. Eh, Allah ya ce kuzaha, kamata. Ya ce in kamata? Ce kuzaha wala takhaf, kamata, kakka ji tsoro. Sanu'iduha sirata halula, za ta koma yadda take. Ma'ana kana taba ta za ta koma sandan. To shi ne yana zuwa fa tana Fasa kai in gaya maka ko yana zuwa sai cafke ta, yana cafke ta sai ta dawo sanda. Sai ya ce wannan aya ce zuwa ga Fir'auna, da ita za ka yaƙi Fir'auna. Tsoro na uku da Annabi Musa ya ji, sanda aka zo za a buga tsakanin masihirtan Fir'auna da shi, me suka ce masa? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ko dai ka fara jefa sandarka ko mu mu fara. Sai ce qala bal alqu, ku fara magani. Fa idza mene fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Suna jefa sandunansu, sai ga sandunan sun juye sun zama macizai. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa yana jin haka sai ya tsorata. Kaga tsoro na nawa? Tsoro na uku. Yana tsorata sai Allah ya ce masa a qalu la takhaf, ha kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a saman su yau. Fa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaida sahirin. Allah ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Allah ya ce je ka ka jefa naka, kana jefa za ta lamuƙashe nasu. Yana jefa ko in gaya maka sai ta lashe nasu. To amma farkon da ya ga nasin ta fara bala'i sai ya tsorata. Sai Allah ya ce masa kakka ji tsoro. To kaga a nan tsoron nan da Annabi Musa yayi tsoro ne ta ɗabi'a, ba za ka rasa.